Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sabon rikici ya kunno kai tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da malaman Izala su Kabiru Gombe da su Sheikh Bala Lau. Idan ba a manta ba, su Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau da Sheikh Abdulwahab duk makannin su jigajigan malamai ne na Izala waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki suka je har jihar Bauchi, suka je suka sami gwamnan jihar Bauchi, inda suka tattauna a kai don suka shawo kan gwamnan jihar Bauchi ta kai ga an saki Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ba daga bisani Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya gaya musu cewa shi fa Allah ya isa da suka zo suka sa baki a cikin maganarsu. To a yanzu wannan maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi duk ya faɗa na miyagun maganganu game da su wa'annan malaman Izala, ɗaya daga cikin mai magana da yawun su Kabiru Gombe ya fito ya mai da zazzafan martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon wannan maganganu da ya faɗa, inda ta kai ga ya mai da martani ya gaya masa cewa wa'annan miyagun maganganun da ya yi sai ya je ya fara zuwa ya ba wa ɗalibansa tarbiyya, tunda ɗalibansa ba su da tarbiyya, su ne suke fitowa suke gaggaya wa malamai magana. Hasali ma ƙin sa bakin da wa'annan malamai suka yi shi ya jawo ɗalibansa su suka dinga cewa malaman nan sun ja baki, sun yi shiru, sun ƙi su sa baki. To gashi nan kuma sun zo yanzu sun yi sanadin da an kuɓutar da shi, ya zo yana gaya musu baƙaƙen maganganu. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin dai cikakken maganganun da wannan mutum, wannan mai magana da yawun su Kabiru Gombe ya fito yi na da zazzafan martani da baƙaƙen maganganu da shi ma ya mayarwa da su Dr. Idris Dutsen Tanshi da almajiransa cikin ruwan sanyi. A yi sauraro lafiya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله. A gurguje wannan wasu bayanai ne zan yi musamman zuwa ga wani bayani da Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, Allah ta'ala ya kiyaye shi, yayi, wanda tabbas abin da yi din lallai wato an ya ƙara bayyana wasu abubuwa da muka faɗa a can baya, sannan ya ƙara wato ainihin wayar da kan wato wasu waɗanda ba su fahimci bayanan da muka yi a can baya ba. Ku kalla ku ga wato ainihin ya yi wasu bayanai waɗanda ƙarara bai kamata a ce a matsayin shi na malami, sannan malamin ma kuma dattijo, a ce an same shi da wato ainihin irin waɗannan bayanai da ya ba, domin hakan wato ainihin zai ja zuwa ga cewa musamman waɗanda za su taso a ƙarƙashin shi ya zamanto an ɗora su akan tarbiyya da ba ita ce malamai magabata suke ɗora ɗalibai a kai ba. Ku kalla yanzu ku ga wannan bayanin da ya tashin farko yana maganar yana yin Allah ya isa zuwa ga shugabanni na ƙungiyar Izala. Wai laifinsu kaɗai abin da yasa yake musu Allah ya isa shine saboda sun zo sun shiga a cikin wato ainihin lamarin sun shiga cikin maganar shi.
Labari ya ishe ne cewa wata ƙungiya shugabanninta za su taso, za su zo Bauchi jiya ko yau akan a yi magana wai a sake ni. Da na ji haka sai na ce to a gaya wa wakili na, tunda ni ba a waje nake ba tun jiya ba kenan, ba na waje. Na gaya wakili na cewa a gaya musu ba na buƙatar su sa baki a kes ɗina, kuma in sun saka Allah ya isa. Kai tsaye kalma ɗaya. Alhamdulillah, na sanar da Dr. Ibrahim Disina, na sanar da Dr. As-Salafi, saboda an ce mun yayi rubutu, haka ne an ce mun yayi, na sanar da su wannan duk na sanar da su cewa ba na son wani ɗan ƙungiya ko malamin ƙungiya ya sa baki a kes ɗina. Me yasa ba na so? In ba ku manta ƙadiyan Fantami ba, me ya faru? Lokacin da aka yi ni DSS, ya zo ce zai beli na, na ce in belin ka ne in mutu a kurkuku a hannun DSS. Sai ce a'a, Ba shi ne ya zo beli na ba, shi ma ɗan aika ne, ga wanda ya saka shi. Na ce to shi kenan. Amma duk da haka da wata matsala ta taso na ɗan zungure shi, sai almajiran suka ce ai shi ya fito da kai, mutumin da ya je ya yi belinka. Ba ku ji ba lokacin da nake tilka ashartun kamila? Ai a tilka ashartun kamila ai ya shigo ciki. To yanzu ba na son a maimaita irin wannan. Kada bayan Allah ya ikonsa na fito wata ƙungiya ta je ta alfahari ta ce ai ina sukan ƙungiya, amma gashi da aka kama ni ai ban fito ba sai da yawun ƙungiya. Alhali ba zai yi da safe ka je kasuwa ka cire mun wando tsirara, da daddare kuma ka biyo ni gida ka ce za ka saka mun wando a ɗaki na ba. Wannan yana magana ne da masu ilimi ne. A yi mitin da ku farkon kama ni ku goyi baya, yanzu kuma ku ce kun zo, kun zo yin me? Kun zo yin me? Kuna jin ni ba ban san me nake, kuna jin ni ban da labarin abin da ke gudana a ban ƙasa ne? Ni ban sani ba. Ko da yake mun san ni abin da na ɗauka sun zo gayyata na Fintiri ne, gwamnan Adamawa shi ya gayyato su, tunda shi ma an gayyato shi ba dai kuma ya zo shi kaɗai ya bar malaman jiharsa ba, manya-manya na ƙasa, sai sa gayyato su. Ni ba dan ni suka zo ba, ba dan ni ba, a Fintiri ne ya gayyato su. Kuma shi Fintiri idan ya zo nan cewan dan na yaƙi shugabancin mace, wala ni ban yi dan shi ba, ban san shi ba, ban taɓa magana da shi ko a waya ba ko wasiƙa, ban taɓa ganin sa a rayuwana ba, ni ban yi dan shi ba, na yi don musulunci ne. Don musulunci ya hana shugabancin mace, kai ko na kusa da shi ne ban taɓa waya ba.
To dakta, ina ga da abin da ya kamata dakta ya yi tare da girmamawa da mutuntawa da muke ma dakta, da na kusa da shi ya kamata su ba shawara, yana fitowa abin da ya kamata ya fara magana akan shi, ya fara magana akan ɗaliban nan nashi marasa kunya irin su Afa Kalla, rashin kunya da suka rinka yi ma malamai akan ba su sa wato ainihin baki ba, suna ta neman malamai su sa baki da sauran wasu daga cikin ɗalibansa, wanda har wannan dalilin ne yasa suka rinka musu rashin kunya, suna cin mutuncin su a wannan lokacin, a daidai lokacin da malaman nan ma ba sa ƙasar nan, suna Saudiya, kuma suna dawowa abin da suka tankara kenan matsalar Dr. Idris, kamar yadda duk mun mutane bayani a wannan lokaci din. So amma ku duba ga rashin kunya da rashin mutunci da suka rinka yi akan malaman nan ba sa baki ba a lokacin malaman ma ba su ƙasar. To kuma ku duba ku ga malaman sun zo sun sa baki karar, ku ga Dr. Idris yana zuwa abin da ya fara da shi shine Allah ya isa, kawai laifi saboda sun sa baki wato ainihin dakta ya fito. Wanda kaga dakta kamata ya ka fara jan kunnen ɗalibanka wa'inda su ne suka yi ta kiraye-kiraye har suna ganin duk malamin da bai sa baki a cikin maganar ka ba suna ganin cewa ma ya zama automatic ɗan bid'a, suna ce mai maha'inci, maciyin amana da sauran kalmomi, yana suna ce musu mugaye, suna cewa babu yan izala sai yan kamfani da sauran kalmomi na rashin kunya da rashin mutunci da ɗalibanka suka yi akan mumbarori da sunan wai laifin yan izala, malaman izala, shugabannin izala ba sa baki ba. To yanzu idan har dakta me yasa baka yi musu raddi ba tuntuni, ka ce ai baka ci kana abin cikin kurkuku aka wadi ma cewa su shugabannin izala su Sheikh Abdullahi Balalau da wato ani sakataren sa mai gida Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Sheikh Muhammad Abana Abdul Wahab Abdullah Kano, kana can ciki ka ji labarin an ce za su shigo wato anin Bauchi su tattauna da gwamna wajen yadda za a abin a fiddo da kai, kuma alhamdulillah hakan yayi tasiri, duk wanda ya sani ya san cewa hakan yayi tasiri, gashi yanzu ka fito. To me yasa san da labari ya kai maka cewa ga irin kiraye-kiraye da mutanen ka suke yi, musamman ɗaliban ka wa'innan marasa kunyan, ga kiraye-kirayen da suke ta yi, me yasa a lokacin su irin odiyon da ka yi ka ce a tura ma shugaba Balalau a aika masa da wannan, to me yasa irin wannan odiyon baka yi shi ba a aika ma wato ainihin wa'innan ɗaliban naka akan cewa su daina magana akan kowa, kar su ƙara magana akan wani malami don bai sa baki ba? Sannan ni ina ga cewa dakta ashe abin da ya kamata da san da tunda malaman nan suka sa baki kuma har Allah ya sa ka fito, to ni ina ga abin da ya kamata shine sai ka koma ka ce tunda su suka sa baki dan haka ba za ka fito ba, ka samu gurin zama. Kamar yadda ka ce aje ma daki, to ba kamata ya ka ce aje ma daki ba, ni a gani na kamata ya sai ka koma ka ce ba za ka fito ba tunda dai da sa bakin su. Sannan wannan ya nuna cewa ƙwarai da gaske lalle wato ani abubuwa da muke faɗa akan ɗaliban dakta, to ga alamu nan sun fara nuna daga ina su ɗaliban dakta suka wato ainihin shawo wa'annan abubuwa da suke yi na rashin mutunci da cin mutunci da suke malaman sunna. Sannan a cikin abin da dakta yake magana cewa wai daga cikin dalilan da yasa Bai ji daɗi ba, bai so a ce wato ainihin bai da a ce malaman ƙungiyar Izala sun sa baki ba, shine kada a ce yana sukar ƙungiya amma kuma ya zamanto sanda aka kama shi a ce ai malaman ƙungiyar da yake suka su ne suka yi sanadiyar fito da shi. Kaga wannan maganar bai kamata a ce dakta yayi wannan maganar ba, musamman cewa yana suka ƙungiya. Ya fi ka ganin ya bayyana abin da muka yi ta faɗi a can baya, mun ce yana suka ƙungiya, wasu mashirmanta suka rinka cewa ai kazafi muka yi masa, ai sharri muka yi masa. To yanzu gashi da bakinsa, al-iqraru aula min ash-shuhud, da bakinsa yanzu ya tabbatar da cewa shi yana sukar ƙungiya. To yanzu kuma me ake buƙata wanda ya wuce wannan? Dan haka yana sukar ƙungiya kuma a ce da yawun ƙungiyar wato ani ya fito. To duk da yana suka ƙungiyar, wannan ba zai hana wato ani a faɗa abin da yake shine waƙi din ba. Kowa ya san cewa da bakin ƙungiyar wato ani Allah ta'ala ya sa Dr. Idris Abdulaziz ya fito. Saboda me yasa tuntuni ba a hido da shi ba? Sai da ya zamanto an riga an samu appointment tsakanin shugabannin ƙungiyar Izala da kuma wato ani shi gwamna, sannan ma wato ani aka shirya yadda za a yi, Allah ta'ala ya taimaka wato ani dakta ya fito. So kaga kenan yanzu ya tabbatar mana cewa dama yana sukar ƙungiyar, kuma sukar da yake ma ƙungiyar suka ce wadda wato ainihin ba adalci a cikinta, ba wato ainihin adalci, sannan ko babu kuma wato ainihin hangen nesa a cikin wannan sukar da yake. Saboda a matsayin shi na malami bai kamata a ce ya buɗe ƙofar da za a rinka sukar wato ainihin malamai ba. Daga cikin abubuwan da dakta ya faɗa wanda na kasa haƙuri akan dole sai na yi magana, Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu cikin mutunta da girma ya yi wata magana yake cewa wai ana mutanen da aka yi mitin da su wajen yadda za a tsare shi, tsarewa farko da aka yi an yi mitin da su, an yi kaza, an yi kaza. To kaga yanzu wannan karara dakta ba kai mau'in nan shugabannin namu adalci ba. Ta ina aka yi mitin da shugaba Balalau? Ta ina aka yi mitin da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe? Ta ina aka yi mitin da Sheikh Abuna Abdallah Abdulwahab Abdallah Gadan Abuna wato ani Abuna Imamu Ahli Sunna wal Jama'a? Yaushe aka yi mitin da su a wajen kama ka? Kaga yanzu wannan karara kai din baka taba faɗin an yaka ba, kuma ba ka da inda za ka kawo cewa an yi mitin. Yaushe ma suka zo Baucin bare a yi mitin da su wajen yadda za a tsare ka? Tana yiwa kila ya ce abin da yake nufi shine a yan izalan Bauchi ga abin da suka yi. Sai mu ce idan ka ce yan izalan Bauchi ga abin da suka yi, ina ma a ce a bisa adalci sai ka ce to in ma da gaske ne kenan, in ma da gaske ne sai ka ce to yan izalan Bauchi da su aka yi mitin wajen tsare ka. To amma su shugabannin izala na ƙasa su ma da su aka yi wannan. Don haka dan kana rigima da shugabannin izala na tsukukun da kake zaune ba shi ke nuna kuma kana rigima da shugabannin izala a mataki na sama ba. Shi yasa babban malami Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, ya daɗe da faɗa wannan maganar cewa ko da yana rigima shi da wasu ɓangare na izala, to ba yana rigima ne da izala a dunkule ba. Shi yasa zaka iya jin shi yana rigima da wasu izala, yan izala na Zaria, amma kuma ka je yana yaban yan izala a jihar Kaduna ko kuma yan izala a ƙasa gabaki ɗaya. To yanzu kaga yanzu kamar wannan ba ya adalci ba, ya zamanto wata rigima da ke tsakaninka da wasu sai kuma ka zo ka ɗauke ta ka ce ta yi naso, dole kuma wanda bai je bai gani ba shi ma a ce ya shiga cikin wannan. Ina ga dakta lallai ba adalci ba. Kamar yadda kake magana a ciki ka ce kana magana ne da masu ilimi, to in dai kana magana ne da masu ilimi, to mu ma wannan magana muna magana da masu ilimi. Duk wani mai ilimi ya san cewa ba adalci ba ne ba rigima ta haɗa ka da wani na ƙasa, kuma in ka tashi sai ka ce wai su ma na sama yanzu wato ainihin sun ɗibi wannan abin laifin, ƙarara ka ɗora musu wannan laifin. Ina ga cewa lalle ba kai adalci ba. Ballantana ko su ƴan izalar na jiha abin na jiha na Bauchin, ban tsammanin rigimar da ke tsakani inda za a bincika a ce su ne kaɗai ba su da gaskiya. Tana yiwa su ne ke da gaskiya, tana yiwa kai ne ke da gaskiya, tana yiwa kowa akwai laifin shi. To amma in dai wannan ne, to su kuma shugabannin izala a mataki na sama su kuma laifin menene, laifin me suka yi maka da har a ciki kake cewa wai an yi mitin da su, wai da su aka yi mitin wajen kama ka? To kaga wannan maganar karara za ta sa duk wani mai adalci, duk wani mai insafi ya gane cewa lalle a cikin irin kalmomi da Dr. Idris yake faɗa yana danganta zuwa ga malamanmu da jagororinmu, to lalle akwai nau'i na wato ainihin rashin adalci a ciki. Abu yana daga cikin abin da malam yake faɗa cewa wai shi iya abin da ya ɗauka cewa wai abin da ya kawo su ma ba dan shi suka zo ba, wai Fintiri ne ya gayyace su. So wannan magana kaga wallahu musta'an. Amma dai dakta bai kamata a ce a matsayin ka na malami ka faɗi wannan magana ba, ka ce wai gayyata su aka yi, wai Fintiri ne zai gayyato malaman izala. A'a, yana da kyau ka fara bincike ka ji asalin yadda abin ya taso, sannan har ka gane cewa wato anin yama aka yi har kuma Fintiri ya zo wannan garin a matsayin shi na wato anin gwamna. Ka ce ka ɗauka, to a matsayinka kamar yadda ake cewa abin da mujaddadin tauhidi, yadda wasu ka naɗa cewa mujaddadin tauhidi kai ne mai jaddada tauhidi, kuma kai ma ka ce sunna kake karantarwa da aqida. Ina ga ka san cewa yana daga cikin usul na ahlus sunna cewa ko da yaushe ana so idan ka tashi shine hamlu kalamin nasi ala al-mahmal al-hasan illa idza lam yajid lahu fil khairi mahmala.
Ƙa'ida wannan aqida ce ta Ahlus sunna, yana daga cikin tushe na Ahlus sunna. Duk sanda mutane suka yi magana, to in zaka yi magana ta su fassara, to ka samu wani kyakkyawar fassara kai mata, sai idan wato anin ka samu ba yanda za a yi ta ɗauki fassara ta alheri, sannan za ka dangata ta da sharri. Ina ma a ce Dakta lokacin da ya ga su shugaba Bala Lau da su Malam Kabir Gombe sun shigo wato ainihin garin Bauchi, ina ma a ce a matsayin shi na malami mai karantar da aqida, wanda ya sa aqida, sai tunani ya ga, a to ai ga aqidar Ahlus sunna shine in mutane suka yi magana, to ko da yaushe ana fassara ta ne fassara mai kyau, sai in ba a sami yanda za a yi ta shiga fassara mai kyau sannan ake mata muna fassara. To da abin da ya kamata Dakta ya wannan mataki shine sai yayi maza maza sai ya ce to ina ga abin da ya kamata kila abin da ya sa su da da su shugaban ƙungiya suka zo da tare da Fintiri, sai ya ce tana iya yiwuwa inda fasarar da ya kamata ne, sai ya ce ina ga tana yiwuwa saboda kyakkyawa alaƙa su da gwamna wato anin Fintiri, yasa sai kalli ai gwamna Fintiri dan PDP ne, shi ma wannan gwamnan na Bauchi dan PDP ne. To tana yiwuwa wannan ne dalilin da yasa suka nemi agajin wato anin gwamna dan PDP domin ya zai ma dan uwan shi dan PDP magana, watakila wannan zai hisa ya wato anin ji magana shi. Ina ga da Dakta da wannan fassara yayi da ta fi dacewa da abin da ya faru, da kuma ta fi dacewa da wato anin tsari da wato anin manhaji na Ahlus sunna, musamman a matsayin su duk malamai ne na musulunci, da shi Dakta din da su shugaban namu duk malamai ne na musulunci. To sanda wannan abin ya faru, abin da ya kamata Dakta ya fara tunani kenan, ya ce ina tsammanin abin da ya sa suka gayyato Fintiri, sun gayyato shi ne saboda duk yan jam'iyya ɗaya ne shi da abin nan kashi da Kauran Bauchi, don haka sai suka ga to ba za su nemi taimako da shi, watakila zai fi sauraron maganar su. To amma a matsayinka na malami ya doktor, ka zo ka irin wannan bayanin kuma ka yi wata fassara kuma ka gina zance akan zato, bayan ka ce kana ɗauka kuma sannan ka tsammani sai dai nuna cewa yana ɗauka, kuma da ƙarshe a cikin bayanin nashi za ku ji ya ce ya tabbatar da cewa ma ai Fintiri ne ma ya gayyato su ba dan shi suka zo ba. La ilaha illallah. Sannan wannan Allah isar da kai musu ya doktor, anya a matsayinka na malami ya kamata a ce ka irin wannan, ya kamata a ce ka irin wannan. Sannan kuma da kake cewa ai an yi kaza kaza, yo malamai nawa ne Izala ta je ta yi ruwa ta yi tsaki akan yadda ta yi ta kuɓutar da su, amma wane ne cikin su ka taba ji su malaman sun wato an yi magana akan shi? Wane ne ka taba jin sun zo sun masa gori? Ba mun ce ba za a yi gorin ba, tana yiwa a yi gorin, wannan abu ne wanda yake wato an tabbatacce zai yi wa a yi gorin. To amma su ne suka yi gorin? Koko za ka hana mutane ne fahimtar abin da yake na hakika, abin da yake na wato ainihin gaskiya? Kuma wallahi alhamdulillah, wannan abin da Dakta yayi da suna yana ganin cewa wato ainihin zai musguna wa malamai na Izala, shugabannin ƙungiyar Izala, to sai kuma ya kara musu daraja, ya kara musu albarka. Dan ni kaina nan wallahi ban san iya mutanen da suka yi magana ba, wasu ma sun turo mun audios hadda wallahi ba daga Najeriya ba, yanzu haka ina da audios na wa'inda ba 'yan Najeriya ba suka turo akan cewa suna kira cewa dan Allah tuna muna kusa da wa'innan shugabannin, to mu gaya musu daga yau idan wani ya ƙara kasassaba ya je wani rashin mutunci, wani rashin kunya, ya je ya taɓo wani wanda bai kamata ya taɓa ba, to idan an kama shi duk irin surutu da zagin da mutane za su yi musu su haƙura, kar su ƙara wato ani sanya baki a cikin wato ani magana sa. Duk irin zagin ko da za a yi musu, wallahi akwai inda ba in Najeriya ba ne ma suka ba da wannan shawara. A daidai lokacin da wasu suna ta ba da shawara a shiga, na ce dama shugabanninmu suna ta ƙoƙari za su shiga maganar wato an Dr. Idris, fata muke kawai su dawo Saudiya. To kuma ga nan suna dawowa, kun ga abin da suka yi. To a yanzu kuma gashi nan wasu daga cikin irin wa'innan da wasu ma wa'inda ma ban san ina suka samu namba waya ta ba da ƙasashen waje suna maganar cewa to daga yau tun da dai abin haka ne, duk wani wanda ya je rashin kunya to shugabannin Izala kar su karasa baki, saboda ai bai kamata a ce malamanmu sun zama kamar bola ba, an raina su. Manyan mutane irin wannan, manyan mutane masu kima masu daraja, su bar abin da suke yi su taso su taho su zo jiha su yi abin da za a yi da taimakon Allah. Allah maɗaukacin sarki ya kaddara, sannan wato ainihin da taimakon su Allah ya sa ka fita, kuma sannan ka zo abu na farko da za ka fara yi shine wato ainihin abin da ka saba, saboda dama mai hali baya barin halinsa. So lallai wannan muna kira zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz tare da girmamawa, wayannan abubuwan da yake gaskiya ba daidai ba ne ba. Asali yayi ta yi abubuwa da yawa da ya rinka yi ma malaman Izala, muka yi ta jurewa, muka yi ta jurewa. To gaskiya yanzu an kai matakin da lallai ba za mu ƙara yadda ba, kamar yadda na ambata. Matukar mutum ya yi surutai akan malamanmu, ya ci mutuncin su, in dai abin ya zo mana to mu kuma za mu yi magana sai mun ba da amsa. Duk wanda zai ce ta'assubanci ne ko ya ce kungiyanci ne, wannan mun san jahili ne zai yi wannan magana, domin mun san ba da kariya ga malamai na sunna to ƙararra ba da kariya ne ga addini. Kuma wannan ka'ida ne, kowa ya san cewa yana daga cikin abin da yake sananne ne ba da kariya. Duk wani mai ilimi ya san cewa ba da kariya ga malamai To musulunci ne kuma addini ne, kuma idan ka ba malamai kariya to kamar ka ba addini ne kariya, domin da ka bari an rusa su, at-ta'anu fil naqil, at-ta'anu fil naqil ta'anun fil manqul. Suka ga wanda ya cirato abu to suka ne ga abin da ake ciratowa. Da mun bari an raina malaman nan to shikenan kuma Allah kaɗai sai inda za mu je. Dan haka fatan mu Allah ya haɗa kan malaman mu na sunna, da wanda ke izala da wanda bai izala, in dai malami ne na sunna, Allah muna roƙonka ya Allah ka haɗa kan mu, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya shirye da mu ya kuma haɗa mu da tarbiyya ta ilimi. Allah muna roƙonka ya Allah, abin da wasu ka ruɗe da shi na rashin tarbiyya, Allah muna roƙonka ya Allah mu ka nisanta mu da wannan. Allah ka ba mu tarbiyya tafi ilimin mu yawa, Allah ka ba mu ladabi ya fi ilimin mu yawa. Ya Allah ka raba mu da zama ƙarƙashin malaman da za su rinka koyar da rashin tarbiyya, ya zamanto ɗalibi ya gama duk abin da yake ba abin da ya koya daga malami in banda hayaniya da ƙarya da sharri. Allah ka raba mu da wannan bala'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Martanin da ɗaya daga cikin mai magana da yawun su Kabiru Gombe ya mayar wa Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da ma da ɗalibansa da sauran malaman da tun a baya suka caccaki su Kabiru Gombe, suka ce sun yi shiru sun ƙi su sa baki a kan maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda daga bisani bayan jiya sun bayan ranar Juma'a sun je sun sa baki sun tattauna da gwamnan jihar Bauchi, ta kai ga an ba da belin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ta kai ga Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi musu Allah ya isa da suka sa baki a cikin lamarurrukansa da sauran maganganu da aka ji Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gaya musu. Wannan mai magana da yawun su Dr. su Sheikh Bala Lau da su Kabiru Gombe, an ji irin zazzafan martanin da ya mayar musu. To wannan shine yanzu halin da ake ciki, rikici dai a tsakaice ya ɓarke a tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da su malaman Izala. Wannan shine cikakken halin da ake ciki a yanzu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai a cikin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.